To sai tambayoyi da aka rubuto ko guda biyu. Assalamu alaikum, dan Allah malam, menene matsayin shari'ar musulunci akan kasuwancin cryptocurrency irin su Bitcoin, Ethereum da CMDX? A hukuncin su hukuncin kasuwancin forex ne, kasuwancin dala da sauransu. So idan za ka saya ka ajiye, inda za ka siya dole ya zamanto yadan biyar, a lokacin za ka biya, a lokacin za a baka, babu jinkiri. Babu kuma ka ce za ka sai wanda yake a na watan Oktoba tun yanzu ka saya ka biya. In watan Oktoba ya zo ka ce ga option ɗinka a baka a lokacin. Dole ya zamanto yadan biyar. Sannan kuma babu leverage, babu wani ya rinka baka bashi ka rinka sayan fiye da abin da yake ainihin na kuɗinka kana bashi kamasho, domin wannan kamashin da zaka bashi riba ne, domin wannan leverage da ya baka a matsayin bashi ne. So in ya cika wannan sharaɗi, Bitcoin shi ma yana ɗaukan hukuncin dala da sauran kuɗaɗe ne. Sai dai kun ga a nan Najeriya Central Bank sun fito sun ce ba kuɗi ba ne. To amma wannan su suka faɗa, wannan ba zai hana dan sun faɗa abin da suke nufi da suka ce ba kuɗi ba ne. Idan ka je aka cuce ka, in ka je aka cuce ka nemi kuɗin ka ka rasa, ba za ka je Central Bank ka ce ka ba da kuɗi da Allah a taimaka maka a dawo maka da kuɗin. Central Bank ba su san wannan kuɗi ba. Amma wannan ai ba zai hana ya zamanto wanda suka san shi kuɗi kuma wanda suke karɓan sa shi amfani da shi ba. Akwai mutane da dama da suke karɓan Bitcoin suke kasuwanci da shi, legal tender ne a wajen waɗansu da dama. Shi yanzu duniyar ta zamanto kan cewa Central Bank na wata ƙasa bai sai ya ce kuɗi legal tender ba ne ko ba legal tender ba ne. Wannan ɗaya daga cikin abin da malamai suka ce Bitcoin ba kuɗi ba ne, kuma suka faɗa, waɗansu malamai da suka faɗa suka faɗa a nan cewa wai ba abin da yasa suka ce Bitcoin ba kuɗi ba ne, bai halatta a kuma ɗauke shi a matsayin kuɗi ba, saboda babu wata, saboda hukuma ba ta yadda cewa kuɗi ba ne. Ba sai hukuma ta yadda kuɗi ba ne zai zama to kuɗi. Idan mutane suka yadda, Annabi Imam Malik cewa yi da mutane za su ɗauki fatar saniya su ce wannan kuɗi ne kuma su yadda akan kuɗi ne, ya ce sai ban ba shi hukuncin kuɗi, sai in ce wato riba a tafadul, canza shi da kima sama da nasa, sai in ce na ƙi musu kan su riba a ciki. Kaga ya ce da mutane sun yi wannan, bai ce sai in sultan ya buga masa ba. Saboda haka sharaɗin kuɗi ba sai da bugun sultan ba. Abinda ake buƙata kawai fikar mutane, mutane su aminta kan cewa wannan kuɗi ne mai kima. To kamfanuka da yawa suna karɓan sa, mutane da dama suna mu'amala da shi, mutane da dama suna mu'amala da shi. Mutane za su ce in za ka biya su, ka biya su da Bitcoin. Saboda haka wannan shine. Don haka idan mutum zai saya ya ajiye shi, kuma hanyar kasuwancin ya kuɓuta daga abin da shari'a bata yarda da shi ba, kamar irin su network marketing, hanyar dai da za a yi Ponzi scheme, in ya kuɓuta daga wannan ya halatta.
Mutum ba zai sai da one na November ba yanzu.
Ba za ka sai da na November ba yanzu, inda za ka sai da shi spot.